Shi ya ce cin kare haramun ne, mu kuma mun ce a littattafanmu ne aka haramta cin kare. Don haka bari mu tambayi Ƙur'ani, tsohon littafi, karanta mana abubuwan da Allah ya haramta. Inna ma harrama.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
To sai nan Allah a cikin Alƙur'ani ya ce inna ma kadai abinda Allah ya haramta, ku karkada kunnen ku guji ko za a ambaci kare ko mage ko zomo a cikin wannan ayar. Ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, Allah ya ce an haramta muku kadai abinda aka haramta shine mushi. Kaga kifi ya shiga, Allah shiga wata malam fara na ciki, tunda ba a yanka kifi mushe ne da nassin Qur'ani. Ku ban mana kayan mu ɗan Qur'ani zalla. Suna cin kifi ko ba su ci? Shi kogan nasu in yana ji na ya san mun sha haɗewa Magama restaurant a Katsina, na kai baki za su ci abinci, shi ma ya kawo baki. Na sha ganin sa yana cin farfesun kifi har da lashe hannu. Ka ga inda Qur'ani yake bi Allah shi ba ka ga mushi ka ga kurce ma a'a ka zama tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Sai Allah ya ce almaitata ko nawa kenan? Ku ce man ɗaya. Waddama da me ya me addama da jini nawa kenan? Wala hamal khinziri uku, naman alade sun kare in dai Qur'ani ne. To a kawo mana inda aka ce lahamal kilabi ko alkalmi. An sa a nan ita ce babu. Ko za ka rataye shi hukuncin hanjin kenan bai iya karanta ma aya in dai a Qur'ani ne. Inda aka samu haramci a cikin littattafanmu ne na hadisai da sauran littattafan da muka yi imani da su. Don haka ka gani ba ruwanka da su, in dai ka yarda cewa kar a ci kare, to shi kenan ka zama biyan hadisi. Alhaji mutanen nan mai da ne fa kawai mabiya hadisi ne a ɓoye, duk aikin su gaba ɗaya. Shi sa na ce an ƙi cin biri an ci dila. Ka hito tsaye kawai bakin ka kai tsaye ka ce ka aje tafiyar Ƙur'ani zalla dan aikin ka daban, Ƙur'ani daban. Wancan mutumin, mu dawo kan maganar kare da ya yanka kare, mun yadda ka san dai ba ka ce bai yi bismillah ba, dole tun da musulmi ne ka yadda musulmi ne dole ya yi bismillah. To kai dan Qur'ani zalla ne yasa ba ci ba? Ga tambaya daga Allah: wa ma lakum la
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
A'a, wa ma lakum alla ta'kulu
وما لكم ألا تأكلوا
mimma dhukira smullahi alayhi.
مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Allah cikin Alƙur'ani ya ce me ya same ku ne? Wa malakum, me ya sanya Allah ta kuru ba za ku ci ba mimma dukira abinda aka ambaci ismullahi alaihi, lokacin da za a yanka abun an ambaci sunan Allah. Shi wancan mai Qur'ani zallan na Kaduna ya ambaci sunan Allah da zai yanka kare, kuma Qur'ani bai ce ka a ci kare ba. ‘Yan zalla fa a zallahu shaytanu, yasa ba ku ci ba? Wannan aya cikin Qur'ani take kuma cikin Qur'ani take ba? To ai sai ka goge mana ita ko ka cire ta a Qur'ani da ke hannunmu ko wanda ke hannunka. Yan uwa masu albarka, ana cewa lokaci ya yi, amma ai ma haƙuri a gurguje zan amsa wani ƙalubale na Malam Yahaya Masussuka. Ya jima yana cewa yana ƙalubalanta waɗanda suka yarda da Bukhari da Muslim su fito su ba shi kariya. To ni abin da nace shine ina da dalilai kaman guda biyu zuwa guda uku da suka sanya ni a tawo fahimta ba zan ansa ma Malam Yahaya Masussuka wannan ƙalubale nasa ba. Abu na farko,